To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar kullum dai, sunana ko producer mai kamfanin Gwammaja Entertainment. Jiya ne bidiyo akan abin da ya faru akan wannan baiwa Allah. Da dai masoya suna cewa in dai fita daga cikin sabgar ma yanzu in bari, abin ya riga ya wuce. To, ya riga ya wuce, kuskure ne daidai an yi shi baki ɗaya. An yi kuskure baki ɗaya, sai dai Allah isa da mu dace. Ni abin da nake hange kawai shine guda ɗaya. A'a, in mun tashi ba laifin wancan zaka duba ba ko laifin wancan zaka duba ba, a'a, duba laifinka. Ni ko producer nake wanda ba daidai ba, ya za in gyara in samu kusanci zuwa ga Ubangiji? Ba in ce a'a me wancan yake ba, ya za in gani in gaya jama'a yana da laifi kaza ka, dole sai na nuna jama'a wai laifin wani mai laifi ne. To ni fa akan haka nake yaƙi. Sannan kuma inda celebrities ne, manyan celebrities ɗin wanda ake yayi na zamanin nan, irin su Nafisa Abdullahi, su Rahama Sadau, Maryam Booth, kun ga dai ina da alaƙa mai ƙarfi da ita Maryam Booth a Kannywood. Wallahi al'azim mahaifiyarta tamkar uwa take a gurinmu, Allah ya mata gafara, Allah ya mata rahama. To ko da Maryam ce, ba lallai ba ne in fito in yi bidiyon, sai dai kawai dai in yi nasiha a bayan fage ba tare da kowa ya sani ba, saboda tana da kuɗinta, tana da lauyoyinta, wanda ba dole sai mu mun shigo ciki ba mun yi magana ba. In ka ɓata mutum a ciki, za su iya fitowa celebrity su Rahama Sadau su wani wane ne, ba za su yi ma magana ba wallahi. To kan 24 hours zaka je ka a hannun ram an kama ka. To amma na fi shiga faɗan ne wanda na san ba shi da ƙarfi a masana'antar Kannywood. Kuma screen recording wani wane ne, ni duk ban iya shi ba. Sai da na kira wannan ce dan Allah dan yi min haɗa min wannan in ga ya za a yi abin ya ban iya ba, ba na yi. To amma yanda za a yi a warware wannan matsalar da jama'a suke kallon Ummi a matsayin mai dukan mahaifiyarta, ashe ni nace tankaɗewa ma duka aka ce. Dan Allah ku duba wannan maganar jama'a, babu adalci a cikinta. A ce ka daki mahaifiyarka, to tausayin da muke ji ɗin nan zai iya gushewa a zuciyarmu. Mu ce ashe banza ce, ashe ba ta da imani, Allah shi ƙara. To kuma bayan an yi bidiyon sai ake ƙara sa mana santa a zuciyarmu, muke ƙaunar Ummi. Ni fa rabon da in ga Ummi ma an daɗe wallahi. Sai daga bayan duwa na ga ta min ma voice tun kwanaki ba ma buɗe ba. Sai ran nan na buɗe na ce Ummi kaza kaza, kwana biyar uwa na ga hira ke kaza kaza, ta ce Allah sarki yaya akai wasa akai dariya. To ni ina shiga faɗan da mutum da na san ba shi da wanda zai tsaya masa, sannan kuma ba shi da inda zai je kai ƙara, ba shi da balu ɗin da za a tsaya matsayin daka. A yanzu misali haka ai ba ta ma yi magana ba. Wallahi al'azim inda su Nafisa Abdullahi ne, wallahi tallahi ba za a gaya masa haka ba. Duk da za a iya zagin su a comment wani wane ne waye, amma in sun san ka individual ka zage su, 24 hours sun kama ka. Ko Gabon, ko Rahama Sadau, ko Maryam Booth, kai duk dai jaruman nan dai misali masu stardom ɗin nan ba su ɗauki raini ba. Ba wanda zai ɗauki raini a ci mutuncinsa, a ce ya yi mahaifiyarsa kaza, ya yi kaza. Ai abin mahaifi wani abu ne a zuciya. Mun san darajar mahaifa, musamman mu da banmu da su yanzu, ban da uwa ban da uba. Na rantse da Allah da zan abin da na mallaka a duniya in ɗauke shi in ba da shi domin in ga mahaifiyata ko in ga mahaifina, zan iya ɗauka in ba da duk komai da komai in gansu. Idan ma kai ma ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri, kuskure ka tafka na tafka, haka ake duk baki ɗaya. Safiya Musa tana cewa producer ku daina ɗan fim. Na ce to ɗan fim ɗin ai ya fi abin haushi, in dai har ya san fim ya zo yi wannan maganar bai kyauta ba. Bai kyauta ba, wanda bai san fim ɗin ba ne zai zo yi wannan magana, bai san ciwon ɗan fim ba. Mu muna jin ciwon wani abu a zuciyarmu ne a junanmu. Duk wanda ya san ɗan fim ɗin ɗan uwanka ne, kai ni ba ɗan fim ba ma, ko wani ne na gan shi ba shi da gata za a yi masa abu, wallahi la'azim sai na shiga ciki. Haka nake ne, ko a unguwa haka nake. Kuma gaskiya ko akan mahaifana suka yi ba daidai ba, zan gaya musu ce umma abin da kika yi ɗin nan ki gyara. To wannan shine fa soyayya. Akwai wanda mahaifiyarsa za ta yi abin da ba daidai ba sai ya hau ya ɗaure mata gindi, uwata za ka yi wa, uwata za ka yi wa. To in ka ce ka kara uwata ka a duniya, a ranar gobe alkiyama in ta yi zalunci Allah zai hukunta ta a nan gurin, domin Allah baya zalunci kuma ya haramta zalunci a kankin kanmu. Don haka sami fata Ubangiji duk wani mai matsala Allah ka yaye masa. Mu da muke cikin rufin asiri dai ba masu kuɗi ba ne, masu dai rufin asiri ne dai mu, an fi ƙarfin na hatsi dai da sauransu. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye mu daga sharrin baki da hau.
Allah ya kare mu dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an jima zan kawo muku program ɗin tarihin Safiya Musa, 'yar jarumar Kannywood. Sannan kuma zan kawo muku jaruman baki ɗaya da na aure da sauransu. Wasu ma zan dinga turo muku maganganun da muka yi da su, kuna ɗan jin yanayin su a gidan aure lafiya ƙalau, sun zauna a gidan aure. To ka san wasu bincike suke su ga menene wani yake na laifi. To a'a, ni daidai nake so in dinga kawowa, daidan su nake so in dinga kawowa, da zaman su lafiya a gidajen auren su, da inda aka yi rayuwa aka gama lafiya, da sauran 'yan matan da namu na zamani. To zan dinga kawo program ɗin rayuwarsu da inda aka haife su da sauransu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfiruka wa atubu ilayka ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.